Rayuwa rayuwa ta ce, in na ga dama in zama karuwa, in na ga dama in
Kawai wanda ya fi ƙarfin doka bai fi ta ƙarfin ta Allah ba. Wanda yake ganin ya fi ƙarfin 'yan Hizba zai haɗu da Allah.
Ma gwamna, sai ka tsaya tsayin daka, in ba haka ba jihar ka za a lalata ma ita.
Magana ake ta kamfanin ɗan Malele.
Ni ba na kamfanin ɗan Malele.
Kanwa.
Rikicin su Murja, dalilin da ya sa Daurawa ajiye muƙaminsa a Hisba. G-Fresh ya fara tallata 'ya'yansa. Labari da ɗumi-ɗuminta shine a halin yanzu rikici ya ɓarke a jihar Kano, inda yanzu Malam Ibrahim Daurawa ya ajiye muƙaminsa daga hukumar Hisba. Wannan labari dai ya fito ne a daren jiya nan, inda labaru suka karaɗe ko ina kan cewa Malam Ibrahim Daurawa ya ajiye muƙaminsa sakamakon Murja abun da ta jawo a jihar Kano. Lallai dai Murja an yanke mata hukuncin gidan yari, amma kuma sai ta gudu daga gidan yarin, inda ake zargin manyan ƙusoshin jam'iyya da kuma gwamnati su ne suka fitar da ita, wanda hakan ne ya fusata Malam Ibrahim Daurawa ya ajiye muƙaminsa daga shugaban hukumar Hisba. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon za mu kawo muku ainihin dalilin da ya sa Daurawa ajiye muƙaminsa a Hisba. Sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Rayuwa rayuwa ta ce, in na ga dama in zama karuwa, in na ga dama in zama mace ta gari, in na ga dama in yawo tsirara, in na ga dama in tafi da kaya da hijabi sama har ƙasa, saboda rayuwa ta ce. Ko idan na mutu za ka bi ni saboda sanda kake mini? Tambayar ka nake, idan na mutu za ku bi ni saboda sanda kuke min? Ko idan Allah zai saka ni a wuta za ku riƙe ku ce lallai sai ya saka ya gamin a cikin aljanna? Ko idan zai saka ni a aljanna za ku ce lallai sai ya saka ni a wuta? To rayuwa rayuwa ta ce. Ƙarshen tsirara in ca ne zan fara yin bidiyo ana nema na in yi posting is my life. Duk abin da mutum ya ga zai yi ya je ya yi, shi ya ga zai iya. Na riga na ƙuna, bana jin kira. Duk abin da zuciyata ta ban shawara shi zan yi, saboda shi nake son kafin na
Bisa wani abin muna kallo sai mu shiru kawai, sai mun duba dokar mu, mun duba dokar abin, me ta ina za mu iya shigo abin. In mun ga ba ta inda za mu iya shigo masa, shikenan kawai sai mu ce inna lillahi raji'una, Allah ya isa, sai mu wuce. Haka ake yaki a karama kalla. In kuma za ka iya fiye da haka, shigo kai ma. Za ka iya fiye da haka, shigo. A gani shine ana abin kawai mutum abin da za a iya kawai. Wanda ya fi ƙarfin doka bai fi ta ƙarfin ta Allah ba. Wanda yake ganin ya fi ƙarfin 'yan Hizba zai haɗu da Allah. Wanda kuma 'yan Hizba nan, ku ɗan talaka da muke ɗan harhana kun rage muku nauyi muke a lahira. Manyan da suka fi ƙarfin mu kuma ta ba su gani tara laifi suke yi. Ai a hana ka laifi ma taimakon ka akai. Wanda yake ga ya fi ƙarfin Hizba, shi yana takama ba wanda ya sai ya taɓa shi, ai tara laifi yake wanda zai je ya haɗu da Allah kuma bai san abin da zai faru ba. Amma kai talaka an koro ka gida, sai ka je kai ta tasbihi. Kai dama za mu iya danƙarka, za mu iya kama ka, sai bi ka da gudu mu kamo ka mu sa a mota. Ka ce malam, yanzu duk masu laifin nan sai ni kaɗai za a kawo? Mu ce to aka kai za mu iya kamawa. Kai ma an kai ƙarfin da za ka kawo ba, sallama ka zabi. A yanzu baka fi ƙarfin mu ba, kuma mun rage maka sabo, mun rage maka alhaki, mun taimake ka. Wanda kaga ya fi ƙarfin mun na ai bai fi ƙarfin Allah ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani saban in kana yi Allah sai ya fita sha'aninka. Wa umli lahum inna kaydi matin. Inna Allah la yumli liz-zalim hatta idza akhazahu lan yuflitu. Wani in yana ta laifi yaga yana samun kuɗi, yana laifi yana lafiya, yana laifi ya fi ƙarfin doka, yana laifi ba wanda ya sai taɓa shi, sai ya ɗauka ya sha. Sai ya je gaban mai abin inda ba lauya, ba kotun ɗaukaka ƙara, ba ƙarya, sai gane na ma an hana shi wasu abubuwan, a nan an rage masa hanya.
Ma gwamna, sai ka tsaya tsayin daka, in ba haka ba jihar ka za a lalata ma ita, don jihar ka za ta lalace, lalatattu su yawa. Duk abin da kake gani fa, Ubangiji ya yi mu ne mu bauta masa, ba dan a zo a yi shashanci ba. Yanzu kamar hukumar Hizba ta kama mutum ta kai shi kotu, mai girma gwamna, a ce wai an kai shi prison, gidan gyaran hali, wai amma daga baya a zo a ce wai ai ya samu yancin na iska, ya a fita da shi. Waye ya fita da shi? Me amfanin doka kenan, tunda ita kotu bata ba da dama ba?
Ta tura a kai shi prison, sai 20 ga wata kaza za a dawo, amma sai a baya. Inda kana da ubangida a Najeriya, kenan duk abin da mutum ya ga dama. Yanzu mutumin banza ma, wai mutumin da ka san ba mutumin kirki ba ne ba, zaka je ka tsaya kai beli. Da yardar Allah, da yardar Allah, duk wanda yake ganin kamar daidai suke yi wannan abin, da yardar Allah yarsa zai gani a cikin abin nan tsindin. Mai girma gwamna, ka tsaya tsayin daga mu mun san kai jajirtacce ne, yawwa, kuma wanda suke jikinka jajirtattu ne. Duk wanda yake da sa hannu wannan abu, kaga kenan an ba wa kowa dama. Yanzu akwai in iskan da na ji zagin Hizban ma suke yi ga daga.
Bring back our Murja, bring back our Murja, justice for Murja. A'a, to malam kuma ya ce yayi resign. Ah, bring back our malam, bring back our, oh, justice for malam. Malam ko Murja. Bring back our malam, bring back our Murja. Justice for malam, justice for Murja. Which one? Bring back our malam, bring back our Murja. Justice for who? Justice for who? A comment section da aka gane waye ne ake so. Malam, Murja. Bring back our Murja, bring back our malam.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine G-Fresh ya fara tallata 'ya'yansa a shafukan TikTok. G-Fresh Kano State Material dai, wanda ake wa lakabi da na Sadiya Haruna, ya fara tallata 'ya'yansa, inda ya yi bidiyo da wata budurwa inda yake cewa ai dautansa ne, wato 'yarsa ta cikinsa, wanda yake mata wa'azi kan cewa ta kar ta kuskura ta shiga kamfanin Ɗan Malele. G-Fresh dai a halin yanzu ya yi wannan bidiyo ne domin raha, amma sai dai kuma mutane da dama sun ce yanzu kuma ya koma tallata 'ya'yansa domin su samu mashinshina. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon G-Fresh da 'yar cikin nasa, sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Yaya wari ne?
Magana ake ta kamfanin Ɗan Malele.
Ni ba na kamfanin Ɗan Malele.
Kanwa wannan 'yar gidan yaya ta ce da kuke ganin ta, yauwa, tana kasuwa. Eh, yanzu nan na gama mata, yanzu me na gama gaya miki?
Ka ce min in yi aure.
Maganan aure na gama mata yanzu yanzu nan. Tsakani fa da Allah fa. Yauwa, tsakani da Allah, Jifar sha alamin jiki da hamdala, yauwa, maganan aure shine magana. Duk maganar da ba raya sunnan manzo ba, mu ba ma ciki.
Gaskiya ne, mu ba ma
Ba wani dare da jemage bai gani ba, so kawai ai aure a samu nutsuwa shine abu mai kyau. So bahillata na ce yar uwata ga ta nan, yauwa, sun zo, ba ita kaɗai ta zo ba, da sauran yara ƙananu, amma aka ce to da ita za a yi bidiyon saboda a faɗakar da yaran mata akan kamfanin Ɗan Malele.
Malele.
Saboda kin san wai kusan irin ku suka bata ma ma'aikatan kamfanin Ɗan Malele. Kin san yawanci masu aiki a kamfanin Ɗan Malele manyan mata ne, wasu suna da aure, wasu ba su da aure. Kin gane? To su suke samun irin ku suke bata ku. So mu kuma a shirye muke da su. Yauwa, mu kuma a shirye muke da su saboda harkar mun ga ta kai tana bata aure.
Gaskiya Allah ya raba ni da harkar nan.
Mu duk abin da za a zo a kai.
Harka ta
Ba ke ba wannan sabgar.
Ba ni ba.
Zan bugi kanki in kika sake kika saka kanki na ji wai wata tana miki waya wai da sunan wani abu, wai momi ta ko ɗaki na ko wace ce. In na da ki nan gurin, in na da ki nan gurin zaki sani. Kin ji abin da na gaya miki?
Ba na cikin harkan Ɗan Malele. Ba na wannan
Ki saki jikin ki mun magana, ina magana kina wani wai menene menene menene.
Kamar sunan ba sa ganin ka.
Eh?
Kamar su.
Ba sa gani na? To dole ne sun gani. Ni ina miki magana ne saboda ni duk yanzu kowace faɗa nake mata. Yawwa, kowace ni akan faɗa na nake kuma ba zan daina ba. Yawwa, kamfanin Ɗan Malela Haram Nigerian Limited of Dan
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa rikicin su Murja, an ji dalilin da ya sa Daurawa aje mukaminsa daga Hisba. Kana kuma kun ji cewa Daurawa ya ce duk wani wanda ya fi ƙarfinsu to bai fi ƙarfin Allah ba. Saboda haka yake wa'azi kan mutane su daina abin da suke. Kana kun ji cewa G-Fresh ya fara tallata 'ya'yansa mata, domin yanzu an yi ga wani faifan bidiyo da yake yi da wata 'yar cikinsa inda yake cewa kar ta kuskura ta shiga kamfanin Ɗan Malele. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.